ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 89 karatun alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin qawwamu sunna al-imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. Za mu ci gaba a mujallar na farko shafin 110, a ɗaya littafin kuma shafin 147. Za mu shiga babi wanda ke ɗauke da bayani akan fahimtar sifofin Allah Maɗaukaki. Wannan babi yana bayani akan fahimtar sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya bincika littafai waɗanda suka bayyana tarihin aƙida tun daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka samu littafai da suka rubutu suka yi bayani game da tarihin aƙida, za ka ga cewa mutane sun kasu kashi uku game da fahimtar siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane sun kasu kashi uku game da fahimtar siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo a cikin littafai da dama, malamai sun yi maganganu a kai. Daga cikinsu akwai Ibn Taymiyya, littafinsa Bayanu Talbisul Jahamiyya, shekararsa 715 rabuwansa da duniya a yau, Allah maɗaukake masa rahama. Littafin Talbisul Jahamiyya, mujallar na biyu, shafin 524. Kashi na farko daga cikin mutane da suka kasu kashi uku game da fahimtar siffofin Allah su ne ake kira al-mushabbiha. Al-mushabbiha waɗanda suke kamanta siffar Allah da siffar halitta. An samu waɗanda suke kamanta siffofin Allah da siffofin halittu. Domin idan kana karanta Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, za ka riƙa cin karo da wasu kalmomi waɗanda sun shafi siffofin Allah. To an samu malamai, an samu masu aƙida da suke ganin waɗannan siffofi na Allah suna kama da siffofin halitta. Akwai waɗanda suke ganin haka, su ne ake kira almushabbiha, masu kamanta siffar Allah da siffar halitta. Alƙa'ili na bi annahu ta'ala jismun, an samu waɗanda suke ganin Allah yana da jiki. Akwai masu wannan fahimta, Allah subhanahu wa ta'ala yana da jiki. To sai dai su ya su akwai saɓani da suka samu. Faminhum man yaqulu innahu ala suratil insan, akwai waɗanda ke ganin shi Allah yana kama da ɗan adam.
Shi Allah subhanahu wa ta'ala yana kama da mutum, surarsa tana kama da sura ta mutum. Summa al-manqulu anil mushabbihati al-umma, wanda wannan bai tsaya ga musulmai kadai ba. In ka dubi gaba ɗaya mutane, kamar misali Banu Isra'il, Yahudawa, tunda an taɓa ba su littafi, da Nasara, za ka ga suna da fahimta game da shi Allah subhanahu wa ta'ala. To ba wai kafirai kaɗai ba, ba wai ana nufin Yahudu da Nasara ba, hatta cikin musulmai akwai waɗanda suke ganin cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da sura irin ta ɗan adam. Shine Ibnu Taymiyya a littafin Talbisul Jahamiyya ya ce summal manqulu an mushabbihatil umma, musulmai waɗanda aka samu masu irin wannan fahimta, su suna cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala innahu ala surati insani shabbin, shi Allah yana da sura irin ta mutane, amma surarsa ta fi kama da ta matasa. Amma idan ka koma ga Yahudawa, mushabbihatul yahud, su suna cewa innahu ala surati insanin shaykhin. Yahudawa suna cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala yana da sura irin ta mutane, amma surarsa ta fi kama da sura ta tsofi. Idan ka dawo ga malamai ta gefen musulmai waɗanda suke da irin wannan fahimta, su suna ganin shi Allah subhanahu wa ta'ala yana da sura irin ta mutum, amma surarsa ta fi kama da suran matasa. So waɗannan duka, duk wanda zai kamanta suran Allah da suran halitta, ana kiran wannan aqida al-mushabbiha. Wannan kashi guda ne. Duk mutumin da ya dubi tarihi da fahimtar da mutane suke da ita game da siffar Allah, ka dubi hatta rayuwar kafirai, ka dawo ga tarihin aqida a bayan rasuwar manzon Allah, to za ka samu babu shakka akwai waɗanda suke kamanta suran Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sura ta halittu. Akwai al-Imam al-Ash'ari, Allah ya mishi rahama, yana da littafi da ake kira Maqalatul Islamiyyin. Al-Imam al-Ash'ari shekararsa 1119 rabuwansa da duniya a yau, rahimahullah. A littafinsa Maqalatul Islamiyyin, mujallar na farko, shafi na 196, shi ma ya yi magana a kai tarihin masu irin wannan aƙida da ake kira al-mushabbiha, mutanen da suke kamanta surar Allah subhanahu wa ta'ala, su kamanta siffar Allah da sura ta ɗan adam. Wannan yana littafinsa mujallar na farko, shafin 196. Ya ce daga cikinsu akwai al-mu'tazila. Idan kana karanta tarihi za ka ji cewar akwai waɗanda aka yi su, an samu mabiya wata ɗariƙa da ake kira al-mu'tazila, suna cikin ɗariƙu da suka fara bayyana a bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-mu'tazila ɗariƙa ce da ta bayyana a ƙarshen zamanin sahabban manzon Allah. To waɗannan minhum alƙa'iluna bitashbih, an samu waɗanda suke kamanta siffar Allah da siffar halitta, wanda su ma sun zo kashi uku kamar yadda al-Imam al-Ash'ari ya faɗa. Faqalat firqatul ula, kashi guda daga cikin al-mu'tazila su ne waɗanda suke bin wani malami da ake kiransa Muqatil bin Sulaiman da kuma wani malami da ake kiransa Nu'aimu bin Hammadin al-Basri al-Misri, wanda ya rasu a hijira ta 228, shekararsa 1215 rabuwansa da duniya. Shi wannan malami yana cikin manyan malamai na aƙidar al-mu'tazila. Akwai Muqatil bin Sulaiman, akwai Nu'aym bin Hammad, suna da dama. To wannan ɗariƙarsu ta al-mu'tazila suna cewa inna Allah jismun, lallai Allah yana da jiki, Allah subhanahu wa ta'ala yana da jiki, wa annahu ala suratul insan, kuma sura ɗan adam Allah subhanahu wa ta'ala yake da ita. Saboda haka a fahimtar su Allah yana da lahmun wa damun wa sha'arun wa azmun, yanda dai ka san halitta ta ɗan adam, Allah yana da tsokar jiki, akwai jini, akwai gashi, akwai ƙashi. Lahu jawarih, yana da gaɓuɓɓa, wa a'ba'un min yadin wa rijlin, yana da hannu da ƙafa, wa ra'sin wa ainai, yanda dai ka san halittar ɗan adam.
To amma a wannan ɓangare na al-mu'tazila, wa ma'a haza la yushbihu ghayrahu, duk da haka Allah baya kama da kowa. Baya ga waɗannan bayanai da suka yi, Allah yana da jini da tsoka da gaɓuɓɓa da komi, sai suka ce duk da haka kuma bai yi kama da kowa ba. To wannan ya saba ma aqidan salaf babu shakka, saboda haka aqida ce ta al-mu'tazila. Bangare guda kenan. Sai ɓangare na biyu na aqidar al-mu'tazila, su ne waɗanda suke bin malamin da ake kiransa Dawudul Jawaribi. Dawudul Jawaribi shi ma yana cikin al-mu'tazila, sannan kuma wani jigo ne ta aqidar Shi'a. Dawudul Jawaribi yaz'umu anna rabbahu lahmun wa damun ala suratil adami. Shi ya bambanta da su, su suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da halitta irin ta ɗan adam, amma bai yi kama da ɗan adam ba. Shi kuma yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da halitta irin ta ɗan adam kuma yana kama da ɗan adam. Ta inda suka bambanta kenan. Sai ɓangare na uku su ne waɗanda ke cewa huwa jismun lakal ajsami, babu shakka Allah yana da jiki. Ba su ayyana shin jikin nasa kamar na mutane ne ba, sun ce yana da jiki amma dai bai kama da sauran jikuna ba. Da duk waɗannan aƙidu babu aƙida take tare da aƙidar salafus salih, aƙida ce ta al-mu'tazila waɗanda suke kamanta siffar Allah da siffar halittunsa. To duk wanda zai kamanta siffar Allah da siffar halitta, to ana aje shi a ɓangaren al-mushabbiha. Al-mushabbiha waɗanda suke kamanta siffar Allah da siffar halitta. To sannan akwai al-imamu Shahrastani. Al-imamu Shahrastani shekararsa 964 rabuwansa da duniya, rahimahullah, yana da littafi da ake kira al-Milal wa Nihal, a mujallar na farko shafin 151, ya yi magana akan Dawudul Jawaribi. Kuma za ka ga tarihinsa, shi wannan malami daga cikin malaman al-mu'tazila wanda kuma jigo ne a gefen Shi'a, yana littafin Mizanul I'tidal na al-Imam Zahabi, mujallar na biyu shafi na 23. Al-Imam Zahabi ya ce ra'asun fi rafdi wa tajsimi, jagora ne ga aqida ta Shi'anci. Ya zo a Tarihul Islam, yana mujallar na 16 shafin 476, wato littafin tarihin al-Imam Zahabi. Duk waɗannan littafai malamai sun rubuta bayanai game da mabiya wannan aƙida, aƙida ta al-mu'tazila. Saboda haka za ka fahimta cewa kamar yadda muka ce, mutane sun kasu kashi uku game da fahimtar siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kashi na farko su ne waɗanda suke kamanta siffar Allah da siffan halittu. To a wannan bayani da muka yi, mun samu mabiya aqidar al-mu'tazila an same su da dama, malamai waɗanda ke kamanta siffar Allah da siffar halitta. Sannan na biyu daga cikinsu akwai mabiyan Shi'a, wanda jagoransu a wannan lokaci shine ake kira Dawudul Jawaribi, wanda ya zo a cikin littafin tarihin nan duka. Kuma wannan abu ya fara tun zamanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib yana da rai, Allah ya kara masa yarda. Tun zamanin Sayyiduna Ali yana da rai, kusan duk malamai sun tabbatar da wannan. Za ka samu a cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari na Ibn Hajar, a mujallar na 12 shafi na 270, kusan duk littafan da muka ƙirga na aƙida sun kawo wannan labari. Ibn Hajar yana cewa innal ladina ahraqahum Aliyun ta'ifatu min ar-rawafid. An samu lokacin Sayyiduna Ali yana da rai, wata jama'a daga cikin masoyansa idda'u fihi al-ilahiyya, suka ce Sayyiduna Ali Allah ne. Wa humus saba'iyya, ana kiransu as-saba'iyya. Dalilin da yasa ake kiransu as-saba'iyya, kana kabiruhum Abdullah bin Saba'in, saboda jagoransu sunansa Abdullah bin Saba'in, wanda asalinsa Yahudiyan, ba Yahudi ne, asalinsa ba Yahudi ne. Thumma azhara al-islam, daga baya ya bayyana cewa ya musulunta. Wabtada hadhihi al-maqala, ya kirkiro wannan korafi na cewa Sayyiduna Ali shi kansa Allah ne.
Shine Ibnu Hajar cewa hadha asluhu ma ruwinahu min tariqi Abdullah ibn Sharik al-Amiri an abihi. Ya kawo hadisi wanda aka samu wanda ke bayyana labarin abin da ya faru. Ya ce ƙila li aliyin, wata rana aka ce masa Sayyiduna Ali bin Abi Talib, inna huna qauman ala babil masjid. An zo an samu Sayyiduna Ali aka ce, ya amiran muminin, ga wasu mutane a ƙofar masallaci, yadda'una annaka rabbahum, suna cewa kai ne mahaliccinsu. Mutane a ƙofar masallaci suna cewa Sayyiduna Ali shine mahaliccinsu. Fada'ahum, Sayyiduna Ali da yaji sai ya ce a kira su. Faqala lahum, ya ce musu, wailakum, kai canku, ma taquluna, me aka ce mun kuna faɗa? Kalu, suka ce, anta rabbuna wa khaliquna wa raziquna. Su kaga kenan ikirari sosai, ba maganan korafi ba. Kai ne mahaliccinmu, kai ne mai renonmu, kai ke azurta mu. Allah ka tsare mu daga bata. Shine sai Ibn Ali ya ce, wailakum, ya ce kai canku, inna ma ana abdun mislukum, ni mutum ne kamar ku, akulu ta'ama kama ta'kuluna, ina cin abinci yadda kuke cin abinci, wa ashrabu kama tashrabuna, ina shan abin sha yadda kuke shan abin sha. In ata'atu Allah asabani in sha'a, in na yi ma Allah biyayya to Allah zai saka min, nan ma ba dole ba ne sai Allah wato ya hukunta. Idan Allah ya kaddara zai bani lada sai ya bani. Wa in asaituhu, in na saba ma Allah, khashitu an yu'azzibani, to ina tsoron ni ma kaina zai min azaba. To ta ya za a yi in zama abin bauta? Fattakullaha, saboda haka ku kiyaye Allah, warji'u, ku daina wannan magana da kuke, ba ƙaramin laifi ba ne. Bayan sun tafi, fa abau, suka kiyarda. Falamma kana gadu, washe gari, gadau alai, suka sake sammako ƙofar masallaci. Sayyiduna Ali shine Allah. Faja'a kambarun, makusancinsa ya zo gare shi ya ce masa, qad wallahi raja'u yaquluna zalikal kalam, ya amiral mu'minin, mutanen nan sun dawo, magana jefa suke sakewa, suna maimaita wannan kalma ba su daina ba. Kada sai ya ce, adkhilhum, ka sake shigo da su. Faqalu kazalika, suka sake faɗa a gaban Sayyiduna Ali, suka sake faɗin irin abin da suka faɗa a jiya, anta rabbuna wa khaliquna wa raziquna. Kaga sun ki janyewa. Falamma kana salisu, Sayyiduna Ali ya musu gargaɗi, aka sake samun rana ta uku ba su daina ba, yasa aka kira su. Sai ya ce musu, la in qultum zalika, to daga yau in kun sake faɗa, la'aqtulannakum bi akhbathi qitla, zan muku wani kisa mafi munin kisa, in ji Sayyiduna Ali. Fa abau illa zalika, suka tirje, ba za su daina ba. Shine sai ya ce, to ya Kambar, itini bi fa'ala, je ka nemo min mutane waɗanda suka iya tono, kowa ya zo da diga, ma'ahum mururu, fa khudda lahum ukhdudan bainal masjid wal qasr, yasa aka tona manyan ramuka a tsakanin masallaci da kuma fadarsa. Wa qala Sayyidina Ali, ya ce, ihfiru fa abidu fil ardi, ku yi ta tono. Mutanen da suka yi ta tono, suka yi rami mai zurfi. Wa ja'a bil hatabi, aka zo da kirare, fa tarahahu bin nari fil ukhdud, aka cika waɗannan ramuka, aka sa wuta. Wa qala, sannan sai ya ce a kira su, inni tarihukum fiha aw tarji'u. Kun ga ga wuta? Suka ce eh. To ko dai ku daina ko kuwa in jefa ku. Fa abu, suka ki yadda an yarji'u. Fa qazafa bihim fiha, aka dinga jefa su. Sun ki yadda su bar wannan aqidar hatta idahtaraku, sai da ya zamanto gaba ɗayansu sun babbake. Mutane masu yawa, ana cewa sun kai mutum 70. To kaga wannan ya fara tun Sayyiduna Ali yana da rai. Akwai waɗanda ke ganin Allah subhanahu wa ta'ala siffarsa irin ta mutane ce. Don in ba mutumin da ke da wannan aƙida ba, ta ya za a yi ka kaddara Sayyiduna Ali bin Abi Talib shine mahalicinka? So amma in ka duba za ka ga cewar aƙida ce wanda ta shigo musulunci tun daga Yahudanci.
Don haka Yahudawa suna da wannan tuntuni, daga nan suka shigar da wannan aƙida cikin musulunci. Domin haka yasa in ka dubi Kiristoci zaka ga ko da wuraren ibadansu sukan zana Annabi Isa a matsayin Allah. Saboda haka su sun kaddara wannan zanen mutumin shine Allah. Su a nasu aƙida wannan shine Allah. To wannan aƙidar daga nan ta rarrafo ta shigo cikin aƙida ta musulmai, kuma ta samu karbuwa a tsakanin aƙidu guda biyu, da aƙidar al-mu'tazila da kuma aƙida ta Shi'a. Wanda Ibn Hajar da ya kawo labarin na cikin Fathul Bari ya ce wa hada sanadun hasanun, wannan isnadin yana da kyau. Wannan ya tabbata a zamanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, babu shakka. Duk malaman tarihi sun tabbatar da wannan abin nan ya faru, kuma wanda shine yake nuna maka Sayyiduna Ali ya ɗauki mataki mai ƙarfi. Wannan matakin shi ya tabbatar da Sayyiduna Ali ya yi ƙoƙarin daƙile kafa na shirka, bai ba ta dama ba. Ai ya gaya musu zai musu kisan da ba a taɓa irinsa ba, saboda ya gwada musu ƙarfin aƙidarsa. Wannan abin ya saba ma da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bare kuma Sayyiduna Ali ya fi kowa kusantar manzon Allah. Saboda haka ba yadda za a yi ƙyale fasadi. Hatta wannan hukunci da Sayyiduna Ali ya yi, sai da Abdullahi bin Abbas ya kushe masa a kai. Kuma lokacin Sayyiduna Abdullahi bin Abbas yana gwamnan shi, amma Abdullahi bin Abbas ya ce, don me za ka ƙona mutane? Ba a azaba da wuta sai Allah mahaliccin wuta. Yaya za ka yi wa mutane azaba da wuta? Sayyiduna Ali yana jin sai ya ƙyale shi. Ai hukuncin da Sayyiduna Ali ya yi shine hukuncin da zai hana wani ya yi irinsa nan gaba, kuma ba a sake yin wanda ya irin abin da suka yin ba har zuwa yau, saboda wannan hukunci na Sayyiduna Ali. Saboda haka akwai hikima tare da shi. Ko da dai wannan magana ta Abdullahi bin Abbas, akwai hadisin manzon Allah wanda al-Imam Bukhari ya kawo shi don ya nuna cewa la yu'azzibu bin nari illa rabbun nari, babu mai yin azaba da wuta sai mahaliccin wuta. Lokacin da Sayyidina Ali ya sa aka kona su, shine sai ya ce inni idza ra'aytu amran munkaran aw qattu nari wa da'awtu qambara. Wato Sayyidina Ali sai yake faɗi ba ma nadama. Da bayan ya gama babbaka su ya ce to ni fa in na ga abu mara kyau daga yau kar ku ɗauka an gama. Yana gaya musu in na ga abu mara kyau to fa zan sake kunna wutan kuma zan kira Kambar ya nemo min mutanen. Wato ba ma an daina ba ne, in za ku sake zan sake, in ji Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Wannan ya zo cikin Al-Fatawa al-Kubra, yana mujallar na farko shafi na 71. Ibn Taymiyya ya yi magana kan wannan al'amari a littattafansa daban-daban. Yana Alfatawa al-Kubra ya ce ammal galiya, waɗannan su ne ake kira 'yan Shi'a masu zaƙalƙalewa, saboda ita kanta shi'anci ɗin tana da ɗariƙu daban-daban. Waɗannan su ne algaliya, ba kamar su, waɗanda sun kai makura ta wajen girmama Sayyiduna Ali hatta kai ga suna bautan shi. Sai ce fa innahu harraqahum bin nar, Sayyiduna Ali ya babbaka su da wuta. Fa innahu kharaja zata yawmi min babi Kinda, ya ce akwai ranar da ma Sayyiduna Ali ya fito yana zuwa, fasajada lahu aqwamun, kawai Sayyiduna Ali sai ga mutane sun zube sun mar sujuda a gabansa, kawai sun zube sun mar sujuda. Ka duba kafirci, Allah ka tsare mana imani. Fakala sai Sayyiduna Ali ce mahaza, me wannan? Fakalu suka ce anta huwallahu, ai kai ne Allah. Fastatabahum salasan, shine Sayyidina Ali ya ce to na dai baku kwana uku. Dama ka'ida ta musulunci kenan, a nemi tubar mutum tsawon kwanaki uku. Falam yarji'u, kwanaki uku suka wuce ba su daina ba. Fa amara fi salisi bi akhadida, a rana ta uku shine ya umarni aka tona waɗannan manyan ramuka. Fa khuddat wa adrama fiha an-nar summa qazafahum fiha. Bayan an tona ramuka aka hada wuta, sannan yasa aka zuba su a ciki. Wannan ya zo cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 8 shafi na 474. To waɗannan su ne kashi na farko. Kamar yadda muka ce, mutane sun kasu kashi uku game da fahimtar siffar Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane sun kasu kashi uku game da fahimtar siffar Allah subhanahu wa ta'ala. Kashi na farko su ne waɗanda suke ganin Allah subhanahu wa ta'ala yana da siffa irin ta mutane. Wannan aƙida ita ce aƙidar al-mu'tazila da kuma wasu mabiya Shi'a. Sai fahimta ta biyu game da siffar Allah subhanahu wa ta'ala, su ne ake kira al-mu'attila. Al-mu'attila su ne waɗanda ke inkarin siffar gaba ɗaya, sai zamanto akasin waɗancan. Al-mu'attila kalma ce daga at-ta'til, shine ka yi inkari ka musanta. Su ake kira al-mu'attila. Su ɗin ma sun fara bayyana a ƙarshen zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne waɗanda ke ganin Allah subhanahu wa ta'ala ba a kamanta shi da komi, saboda haka in ma ka ji wata siffa ta Allah, siffar tana kama da wata siffar halitta, to wannan siffa ka canza ma'anarta kawai. Su ne al-mu'attila, ba su yadda a kamanta Allah da wata siffa da halitta take da irin shi ba. Misali, ba za a ce Allah yana da hannu ba, ba za a ce Allah yana da fuska ba. Duk waɗannan idan ma kaga kalmar hannu ko kalmar fuska, to a canza ma'anarta. So kaga sun zama akasin waɗancan. Waɗancan su suna kamanta Allah da halittunsa, su kuma al-mu'attila suna inkarin a kamanta Allah da wata siffa in dai halittu na da irinta. To wanda ya fara bayyanar da wannan aqida shine ake kira al-Ja'd bin Dirham. Al-Ja'd bin Dirham kuma a lokacin da ya bayyana ƙarshen zamanin sahabban manzon Allah, kashe shi aka yi, saboda shi ya bayyana wata aƙida wanda da can babu ita. An kashe shi hijira na da shekara 105. Kaga kenan wannan aƙida ta bayyana a bayan rasuwar annabi da shekara 94. Sai da manzon Allah ya bar duniya da shekara 94 sannan wannan aƙida ta bayyana. Wanda ya fara bayyana ta shine Al-Ja'd bin Dirham. To bayan ya tafi, daga cikin waɗanda suka yi rakiyar aƙidarsa akwai Jahamu bin Safwan. Jahamu bin Safwan shine wanda ya ci gaba da ƙarfafa ma wannan da'awa. Shi yasa sai ake kiran mabiyin wannan aƙida aljahamiyya. Ana danganta mabiyan ga shi Jahamu bin Safwan, ko da dai ba shine ya kirkiro wannan aƙida ta al-mu'attila ba, al-Ja'd bin Dirham ne. Amma amininsa ne sahib al-Ja'd bin Dirham ba'da qudumihi ila al-Kufa, wanda zaka ga tarihinsa a littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi, yana mujallal na 6 shafi na 27. Wanda ya kirkiro aqidar sunansa al-Ja'd bin Dirham. Bayan an kashe shi, sai Jaham bin Safwan ya ci gaba da ƙarfafa ma wannan da'awa. Shi ɗin ma aka kashe shi hijira na da shekara 130, wato kamar shekara 1313 da suka wuce kenan. Wanda ya zo cikin littafin tarihi. Bayan an kashe shi, sai wani daga cikin mabiyan wannan aƙida ya ci gaba da da'awar, shine Bishr bin Giyasin al-Marisi. Al-Marisi ya yi muƙabala da malamai da yawa, hatta al-Imamu Shafi'i, saboda ya yi zamani da shi. Al-Marisi shi ma za ka ga tarihinsa a littafin Siyaru a Alamin Nubala, yana mujallar na 10 shafin 200. Kuma shi ɗin ma malamai sun bi salsalan tarihinsa, kamar al'imamu Zahabi ya ce kana abuhu yahudiyan, shi ma ubansa asali ba yahude ne. Kaga kamar wancan wanda ya kirkiro da'awar asaba'iyya waɗanda ke ganin Sayyiduna Ali shine Allah, asalinsa ba yahude ne. To gashi wannan shi ma Almarisi asalinsa ba yahude ne. Sai da aka wayi gari ya zama jagoran aljahamiyya fi asrihi. A zamaninsa babu wanda ke ƙarfafa ma wannan aƙida ta aljahamiyya kamar Almarisi. Saboda haka aƙida ta kafu ta yaɗu. Shi ma ya rasu a hijira ta 218, shekara 1225 da suka wuce kenan. So waɗannan su ne waɗanda suka kafa aƙida ta wato al-mu'attila, waɗanda ke inkarin a danganta Allah da wata siffa inda wannan siffa wato akwai ta a tare da halittunsa. So za ka ce kowanne aƙida ta riga ta ɓace, ba ta ɓace ba. Wannan aƙida tana nan har yanzu, illa dai ta rikida, ita ce aƙidar al'asha'ira.
Al-ash'ariyya ba aqidar salaf bace, aqida ce wanda ta samo asali daga wannan aqida ta al-mu'attila, waɗanda suke inkarin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka in ka ɗauki littafan aqida ta al-ash'ariyya zaka gani ba su yarda da siffofi ba illa sifatul ma'ani as-sab'a faqat, siffofi guda bakwai: al-qudratu, al-iradatu, al-ilmu, al-hayatu, as-sam'u wal basaru wal kalamu. Iyaka, ba wanda bai sani ba. Waɗannan su kaɗai su ne siffofi waɗanda suka tabbatar game da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafiquna ala isbati ba'd sifati la kulliha. Saboda haka ba duka siffofin Allah ne al-ash'ariyya ta yadda da shi ba. Wannan aqidar aqida ce ta al-mu'attila, waɗanda ke inkarin siffar Allah Tabaraka wa ta'ala. To za ka ɗauka kamar malamai sun yi shiru a kansu, ba su yi shiru ba. Inda za ka samu littafin al'imamun Lalaka'i, sharh usul itikadi ahli sunnati wal jama'a, mujallar na biyu, shafi na 312. Al'imamun Lalaka'i a littafinsa da ya rubuta ya dinga ƙirga sunayen malaman sunna waɗanda suka yi raddi ga waɗannan ɗariƙun gaba ɗaya, sai da ya ƙirga mutum 550 malaman sunna na wancan zamani. Kowane malami yana raddi akan waɗannan ɗariƙun gaba ɗaya saboda kare sunnar Manzon Allah da kuma aƙida ta sahabbai. Sai da ya ƙirga malamai 550 a littafinsa, mujallar na biyu, shafin 312, ya ce fa ha'ula'i 550 nafsan au aksar. Ya ce kaga na ƙirga maka malamai mutum 550 ko ma sun fi haka. Waɗannan malaman minat tabi'ina, daga cikin tabi'ai, wal a'immatul marbiyina, da shugabanni waɗanda duniya ta yarda da iliminsu, siwa sahabati, banda ma sahabbai, al ikhtilafil isar wa mudiyyi sinini wal a'wam. Yace duk da wucewan shekaru da zamunna, amma fahimta guda ce ta malaman sunna. Minhum nahwa min mi'ati imamin mimman akhadha nasu bi qawlihim. Daga cikin waɗannan mutane 550 akwai manyan masana waɗanda suna da mazhabobi. Wato za ka sanya su al'imamu Malik, al'imamu Shafi, al'imamu Ahmad bin Hanbal, duk manyan masanan nan sun yi raddi ga waɗannan ɗariƙu ɗin. Sai ya ce wala wishtagaltu bi naqli qawli ahli hadisi. Al'imamu Lalaka'i ya ce da zan bar rubuta littafi na in koma rubuta sunan malamai kurum waɗanda suka yi raddi ga waɗannan ɗariƙu, ya ce labalagat asma'uhum ulufa. Ya ce wallahi sunayensu za su kai dubun dubata. Ya ce ba zai iya, in ya ce rubuta sunayen malaman kawai zai yi, to za a waye gare littafin nasa ma ya koma kawai rubuta sunan malami, saboda yawan malaman da suka yi raddi ga masu riko da irin waɗannan aƙidu, saboda sun saba ma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi yasa ya rubuta littafinsa As-Sawa'iqul Mursala. Wannan littafin dalilin rubuta shi kenan, As-Sawa'iqul Mursala alal Jahamiyyati wal Mu'attila. Idan aka ce As-Sawa'iqul Mursala, wato tsawa da aka turo ta, wato ya harba tsawa ga mai aƙidar Jahamiyya da mai aƙidar al-Mu'attila. Sunan littafin kenan, kamar tsawa ce. Saboda haka in ka karanta littafin zaka ga raddi da ya dinga yi, martani ga wanda ke riƙe da aƙida ta al-mushabbiha da wanda ke riƙe da aƙida ta al-mu'attila. Idan aka ce al-mushabbiha, waɗanda ke kamanta Allah da siffofin halitta. Idan aka ce al-mu'attila, waɗanda ke inkarin siffofin Allah. To dukkan su sai da ya raddi a kansu. Kuma haka littafinsa Annuniya, a littafinsa Annuniya ya yi baitoci wanda ke bayani game da waɗannan aƙidu. Za ka gani a Alkafiyatu Shafiya, mujallar na farko, shafin 378, sharhin Ibn al-Usaimin ga littafin Nuniya ta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn Taymiya, littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 11, shafin 478, ya ce fa kana salaful a'imma wa a'immatuha, manyan malaman farko Shugabannin mazhabobi ka a'immatul mazahib misal Abi Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad wa gairihim. Waɗannan manyan malamai ala hadha isbatun bila tashbihin wa tanzihun bila ta'tilin, la yaquluna bi qawli ahli ta'til. Aqidar su ba irin wancan aqidar bace. Kamar yadda muka ce, aqida ta kasu kashi uku, fahimta ta kasu kashi uku game da siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fahimta ta farko, waɗanda suke kamanta Allah da halitta, Allah ka tsare mu. Na biyu, waɗanda ke inkarin siffan gaba ɗaya, ba su yadda a danganta Allah da wata siffa ba, wanda su ake kira al-mu'attila. Sai fahimta ta uku. Fahimta ta uku ita ce ahlul wasati. Ahlul wasati, waɗanda ke tsaka-tsaki. Kaga mun samu fahimta biyu. Na farko, waɗanda ke ganin Allah yana kama da halittu. Fahimta ta biyu, waɗanda ke inkarin ma siffa gaba ɗaya ga Allah. To fahimta ta uku, tsakanin fahimta biyu ɗin nan, tsakanin waɗanda ke kamanta Allah da waɗanda ke inkarin siffar Allah, to tsakiyansu nan ne Ahlus sunna suke. Su ake kira ahlul wasati, Ahlus sunnati wal jama'a, baina firaqil umma, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Saboda haka aqidar Ahlus sunna tana zuwa a tsakiya. Dalilin da yasa Ibn Taymiyya ya rubuta littafin al-Aqidatul Wasitiyya kenan. In ka dubi littafin al-Aqidatul Wasitiyya, yana nuna maka da'iman aqidar Ahlus sunna tana tsakiya ne. Zaka ga tana tsakiya. In ka dubi yanda shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara addinai, wanda in ka dubi suratul Fatiha, ita ce suran farko, zaka ga addu'an da kake, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici. Aka ce gairil magdubi alaihim wala dallin. Su ne siratul ladina an'ama Allahu alaihim, tafarkin waɗanda Allah ya ma ni'ima, tana tsakanin batattu, tana tsakanin waɗanda Allah ya fushi da su. Idan Allah ya fushi da wasu saboda sun saba, idan aka ce waɗannan sun ɓace saboda sun saba, to hanyar ƙwarai tana tsakiya. Hanyar ƙwarai da'iman tana tsakiya. Saboda haka a littafin Al-Aqidatul Wasitiyya, shafi na 218, Al-Usaimin ya ce fahumu wasatun, Ahlus sunna a tsakiya suke. Sau Ahlus sunna ba su yadda a kamanta Allah da halitta ba. Allah ya samu gane. Fahimtar farko game da siffar Allah suna ake kira al-mushabbiha, wannan kafirci ne. Duk malaman sunna sun yi raddi akai. Ba daidai ba ne musulmi ya kamanta Allah da wata siffa ta halitta, wannan kafirci ne. Sannan kuma ba daidai ba ne musulmi ya yi inkarin siffar Allah. Allah yana da siffa, ka yadda yana da siffa, amma kuma kar ka kamanta siffansa da siffar halitta. So kaga kenan aqidar Ahlus sunna tana tsakiya. Fahum wasatun fi babi sifatillah subhanahu wa ta'ala baina ahli ta'til al-jahmiyya wa ahli tamsil al-mushabbiha. Saboda haka Ahlus sunna suna tsakiya, suna tsakanin mutanen da ke inkarin siffar Allah gaba ɗaya. Idan aka ce Allah yana da fuska, su ce a'a, Allah bai da fuska. Allah yana da hannu, a'a, Allah bai da hannu. Ahlus sunna ba zai ƙaryata maganar Allah ba. Ahlus sunna yana tabbatar da siffar Allah, sannan kuma baya kamanta siffar Allah da siffan halitta. So kaga kenan yana tsakiya. Alladhina shabbahu Allah bi khalqihi wa masaluhu bi ibadihi. Amma ahlul haqqi fahum alladhina yusbituna sifati lillahi ta'ala isbatan bila tamsil. Saboda haka me aqidar Ahlus sunna? Aqidar Ahlus sunna ita ce idan Allah ya ce yana da fuska, sai mu ce mun yadda Allah yana da fuska. To za mu ce fuskar irin ta halitta? La, laisa ka mislihi shay'un. So kaga mun yadda da siffan, kuma mun ƙi mu kamanta siffar Allah da siffan halitta. To kenan ana tsakiya. Wanda shine wannan ita ce aqidar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal wa ghayruhum. Ala hadha isbatun bila tashbihin. Ka tabbatar da abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Idan Allah ya ce yana da fuska, na'am, Allah yana da fuska, bila tashbihin, kar ka kamanta wannan fuska. Wa tanzihun bila ta'tilin, ka tsarkake siffar Allah, kar ka yi inkari. La yaquluna bi qawli ahli ta'tili nufati sifati.
Ahlus sunna ba sa kore siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, wala bi qawli ahli tamsil al mushabbiha lil khaliq bil makhluqi, ba sa kamanta siffar Allah da siffan halittu. Fa hadhihi tariqatur rusuli wa man amana bihim, wannan shine tafarkin manzannin Allah da duk wanda ya yi imani da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Yunazzihunahu an mushabahatil makhluqati tanzihan bila ta'tilin. Ahlus sunna suna tsarkake siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa jama'u ahsana ma indal fariqain. Saboda haka in ka dubi waɗancan ɗariƙu kashi biyu, fahimta biyu da aka yi, waɗanda ke kamanta Allah da halittu, Ahlus sunna ba su yarda da su ba. Waɗanda ke inkarin siffofin Allah, Ahlus sunna ba su yarda da su ba. Saboda haka idan Allah ya ce yana da siffa, Ahlus sunna suna tabbatar da siffan, sannan kuma ba sa kamanta wannan siffa da siffan halittu. Wannan shi ake nufi da at-tanzihu wal isbatu, an tsarkake Allah, an tabbatar da siffansa. Wa taraku ma akhta'u asa'u fihi min at-ta'til wa at-tashbih wal mujassima. Saboda haka ba yanda za a yi a ce Ahlus sunna suna kamanta siffar Allah da siffan halitta, ba zai yiwu ba. Dalilin da yasa kenan malamin nan ya kawo waɗannan babuka, saboda ya bambanta maka aƙidu kashi uku, fahimta da aka samu game da siffan Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai masu kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala da halittansa, wannan haramun ne, wannan kafirci ne, duk malamai sun tabbatar da haka. Na biyu, waɗanda ke inkarin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma kuma haramun ne. Malamai sun yi rubuce-rubuce na martani a kai. Idan Allah ya tabbatar da abu, to ka tabbatar da shi, kar ka yadda ka musanta. In ka musanta, ka ƙaryata maganar Allah, za ka ƙaryata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد والحمد لله. Yanzu za mu yi karatu insha Allah. Faslun, malami ya ce ƙala ba'dul ulama'i, akwai wani daga cikin malamai wanda yake cewa la huda illa fil Qur'an, babu wata shari'a da zaka samu face sai ka dawo cikin Alqur'ani. Babu wata shari'a face sai an dawo ga Alqur'ani, kalamin rabbina azza wa jalla, saboda Alqur'ani maganar Allah mahaliccinmu ne mabuwayi mai ɗaukaka, wa wahayihi, kuma Alqur'ani wahayin Allah ne, wa tanziluhu, sannan Alqur'ani saukarwan Allah ne, alladhi huwa ilmuhu, wanda shi asali Alqur'ani ilimin Allah ne, wa fima sannahu lana, sannan ba a samun shiriya sai an dawo cikin abin da rasuluhu Muhammadun, manzon Allah shine Annabi Muhammad, abin da manzon Allah ya karantar da mu, ya sunnanta mana, shine fi ma sannahu lana, sai mun dawo riƙon abin da Annabi ya sunnanta shi gare mu. Wato idan kana neman shiriya, to da farko sai ka koma ga Alƙur'ani, na biyu sai ka dawo ga sunnar Manzon Allah, na uku fa ma ajma'a alaihi sahabatu, ka dawo riƙon abin da sahabbai suka fahimta su ta haɗu a kai. Idan aka ce fahimtar sahabbai ta haɗu a kan abu, to idan ka riƙe ba za ka ɓace ba, saboda shi a Ƙur'ani Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsani, duk waɗanda suka bi sahabbai kyakkyawar biyayya to suna dacewa da samun yardan Allah. Saboda haka yasa idan aka ce ma sahabbai sun haɗu akan abu, to kar ka yadda kai ka fanɗare, ka bi wannan haɗuwar, ka bi Alƙur'ani, ka bi sunnar Manzon Allah, ka bi inda fahimtar sahabbai ta haɗu a kai, saboda su sahabbai alhudatul mahdiyuna, shiryayyu ne masu shiryar da mutane, ridwanullahi alaihim ajma'in, yardan Allah ya tabbata gare su baki ɗayansu. To bayan haka fa, ka riƙe Alƙur'ani, ka riƙe sunnar Manzon Allah, ka riƙe abin da sahabbai suka fahimta su ta haɗu a kai, sai ya ce wa ma maba alaihi ba'dahum, sai ka dubi waɗanda suka zo bayan sahabbai, me suka tafi a kai, suwaye suka zo bayan sahabbai? Khiyaru tabi'ina, su ne mafi alkhairi, zaɓaɓɓun tabi'ai. Idan aka ce maka wani ya yi zamani da sahabban manzon Allah, to albarkan da yake da shi ya fi albarkan da kai ka samu.
Kamar hadisin manzon Allah ne, annabi ya ce za a kai lokacin da idan aka tafi yaƙi aka samu mutum ɗaya wanda ya taɓa ganin sahabi, albarkacinsa sai Allah ya ba da nasara a wannan yaƙi, saboda an samu wanda ya taɓa ganin sahabi, saboda zaɓin Allah ne. Idan ka yadda manzon Allah yana da daraja, to ya kamata ka yadda kuma Allah ya zaɓa ma annabi waɗanda suka mar aiki. Kamar yadda Allah ya zaɓi annabi Muhammad, haka ya zaɓi waɗanda suka taimaka wa manzon Allah wajen kafa addini. Saboda haka dole sai ka girmama su. To waɗanda suka biyo bayan su su ne attabi'una, summa a'immatul muhaddisin, shugabanni malamai masu karantar da hadisi, salaful ulama, magabata na malamai min al-fuqaha'i al-mardiyyin, malaman fiqihu waɗanda suke yardaddu, malaman fiqihu wanda in ka duba su Malik, su al-Imam Shafi'i. To idan ka riƙe waɗannan, kamar ya baka ainihin wato ya baka kamar wata formula na tsira ne. In kana so ka tsira, riƙe alƙur'ani, riƙe sunnar Manzon Allah, riƙe tafarkin sahabban annabi, ka riƙe abin da tabi'ai suka yi riko da shi da malaman hadisi da kuma malaman fiqihun farko. In ka yi haka an gama. Allah ka samu iya. Sai ya kawo aya ta suratul ma'ida, aya ta 3. Qala Allahu azza wa jalla: al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce yau dai na kammala muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika muku duka ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda musulunci ya zama shine addini gare ku. Wa sunnat lakum sunan fa alaikum bil atiqi, an sunnanta muku sunnoni. Saboda haka abin da ya dace gare ku shine ku yi riko da tafarki, tsohon tafarki shine tafarkin manzon Allah. Idan aka ce al'atiku ana nufin tsohon tafarki. Wa luzumi wadihi tariq, ku yi riko da tafarki bayyananne, saboda tafarkin manzon Allah a fili yake, ba a ɓoye yake ba. Wa iyyakum wa muhdasatil umur, ku kiyaye kirkirarrun al'amura, fa kullu muhdasatin bid'a, saboda duk abin da aka kirkiro shi inda ya shafi addini bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce, wa kullu dalalatin finnar, sannan kuma kowace bata tana kai mai yin ta wuta. Allah ka tsare mu. To sai kawo hadisi na 92, rawa Ja'far bin Muhammad, wannan jikan manzon Allah kenan. In ka ji an ce Ja'far bin Muhammad, ana nufin Ja'faru Sadiqi, yana cikin jikokin manzon Allah. Muhammad bin Ali an abihi, yana ya karbo hadisin daga babansa shine Muhammad bin Ali bin al-Husayn, shi ake ce ma al-Baqir. An Jabir bin Abdullah, ya karbo hadisin daga Jabir bin Abdullah. Muhammad al-Baqir bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib ya karbo hadisin daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu kala, Jabir ya ce kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance ya fi khutubatihi, yana miƙewa ga huɗubarsa, yahmadullah, Allah, annabi yana yabo ga Allah, wa yusni alai bima huwa lahu ahlun. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi huɗuba, zai yabo ga Allah, zai yi godiya ga Allah, yayi yabo gare shi da abin da Allah ya cancanta a yabe shi. Summa yaqulu, sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yahdihillahu fala mudilla lahu, wanda Allah ya shiryar da shi to babu mai batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya lahu, kuma wanda Allah ya kaddara bata gare shi to ba mai iya shiryar da shi. Wa inna asdaqal hadisi kitabullah, manzon Allah yana cewa mafi gaskiyar littafi, mafi gaskiyan zance shine wanda ya zo a littafin Allah. Wa ahsanal hadi hadiyu Muhammadin, mafi kyawun shiriya, mafi kyawun tafarki shine tafarkin manzon Allah. Yana cewa wa sharral umuri muhdasatuha, mafi sharrin al'amura su ne kirkirarrunsu. Wa kulla muhdasatin bid'a, manzon Allah yana cewa duk abin da aka kirkiro shi to bid'a ne. Wa kulla bid'atin dalala, kuma kowace bid'a in ta shafi addini bata ce. Wa kulla dalalatin finnar, sannan kowace bata tana kai mai yin ta wuta. Allah ka tsare mu. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 868 da 67 zuwa da 8, yana Sunan Ibn Majah, yana Kitabun Nikahi, babu khutbatin nikah, hadisi na 1893.
Akwai littafin da Albani ya rubuta musamman akan khutbatul haja, in ka dubi shafin 31. Wasu lokuta Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce, amma ba'adu fa inna khairal hadisi. In ka dubi wannan da muka karanta, ya ce inna asdaqal hadisi kitabullah, inna asdaqal hadisi kitabullah. Akwai kuma lokuta da Annabi kan ce inna khairal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin wa sharrul umuri muhdasatuha wa kullu bid'atin dalala. Wanda yana Tamamul Minna fi ta'liq ala fiqh sunna, shafi na 335. Ita wannan hutuba ta Annabi ta zo da riwayoyi daban-daban, amma ita kanta hudubar tana karantar da mu wato ainihin aƙida. Saboda haka yasa malamin nan ya kawo wannan huduba ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da zai yi huduba sai ya faɗi wannan magana saboda ya gargaɗe mu. In dai muna neman shiriya, to sai mun dawo ga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Duk sa'ilin da Annabi ya tashi zai yi jawabi sai ya ce inna asdaqal hadisi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammad wa sharral umuri muhdasatuha. Duk sa'ilin da Annabi zai huɗu ba sai ya faɗi haka. Ai hikima ce, yana mana ishara ne in dai muna neman shiriya to fa dole sai mun dawo littafin Allah, sai mun dawo tafarkin manzon Allah, sai mun guji duk abin da aka kirkiro shi a bayan tafiyar manzon Allah. Amma idan za mu yi ta runguma, to mu da bata kuma ba yadda za a yi mu rabu da ita. Haka ya ce kulla muhdasatin bid'a, yana cewa sharrul umuri muhdasatuha, kulla muhdasa bid'a wa kulla bid'atin dalala. Allah shi kare mu. Sai ya ci gaba da cewa akhbarana Abdul Wahhab, ya ce wa mazhabu ahli sunna ko ya ce tafarkin ahli sunna isbatu ma asbata Allahu li nafsihi. Me tafarkin ahli sunna? Shine a tabbatar da abin da Allah ya tabbatar ma kansa. Idan Allah ya tabbatar ma kansa wata siffa, to ka tabbatar mishi. Minal wajihi, idan Allah ya ce yana da fuska, ka tabbatar ma Allah yana da fuska. Wal yadi, idan Allah ya tabbatar ma kansa yana da hannu, ka tabbatar ma Allah yana da hannu. Wasa'iri ma akhbara Allah bihi an nafsihi, duk abubuwan da Allah ya ba da labari game da zatinsa, game da shi kansa, idan Allah ya ce yana da wata siffa, wajibi ne ka tabbatar da wannan siffa. Kaga sai dai fara gaya maka cewa inna asdaqal hadisi kitabullah. Akwai littafin da ya fi Alƙur'ani gaskiya? Babu shi. Akwai tafarkin da ya fi na manzon Allah gaskiya? Babu shi. To Alƙur'ani ya ce Allah yana da fuska, sai ka ce bai da fuska. Kaga mutum ya bi tafarkin Alƙur'ani ko? Wato hikimar magana sake na. Walaisa qauluna, da muka ce inna lillahi wajhan, Allah yana da fuska, wa yadan, kuma Allah yana da hannu. Wannan magana da muka yi baya nuna mujiban tashbihahu bi khalqihi aslan. Wannan baya nuna mun kamanta Allah da halittansa sam. Don an ce Allah yana da fuska, Allah yana da hannu, ba a kamanta Allah da halittarsa ba. Bal kullu ma akhbara bihi an nafsihi, duk abin da Allah ya ba da labarinsa game da zatinsa, fa huwa haqqun, wannan abin gaskiya ne. Wa qawluhu al maganar Allah gaskiya ce. Naqulu ma qala, saboda haka mu Ahlus sunna muna faɗin abin da Allah ya faɗa ne, wala nazidu shay'an, ba ma ƙara komai a kai. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma Allah shine yake isar mana, kuma ma dalla da zaman Allah abin dogaro ga mai imani. So kaga wanda ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Idan aka ce Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wata siffa, to wajibi ne kai ma ka tabbatar da wannan siffa, saboda shi Allah maɗaukaki duk abin da ya faɗa a cikin Alkur'ani gaskiya ne. Duk magana da ta tabbata daga manzon Allah, wannan magana gaskiya ce. Ba a samun kuskure a cikin Alkur'ani, ba a samun kuskure ta bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu ci gaba. Akhbarana Abdul Wahhab bin Muhammad bin Ishaq, أخبرنا والدي أبو عبد الله، أخبرنا محمد بن سعيد بن إسحاق، حدثنا عمرو بن سعيد الجمال، حدثنا أبو داود الطيالسي، Abu Dawud at-Tayalisi sahibul Musnad yana da littafin hadisi, babban malami ne, Allah ya mishi rahama. Wato da ya kawo isnadin zuwa nan sai ya sake canza isnadin, shine ya kawo harafin ha'un, bi ma'ana hawwala sanad. Qala Abu Abdullah wa akhbarana Abdurrahman bin Yahya haddathana Isma'il bin Abdullah haddathana Abu Walid. Malaman nan biyu, Isma'il bin Abdullah, Abul Walid, qala suka ce haddathana Shu'batu an Amr bin Murra qala sami'tu Aba Ubaida yuhaddithu an Abi Musa al-Ash'ari. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yace inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil layli. Kaga an kawo hadisin manzon Allah. Allah maɗaukaki yana shimfiɗa hannunsa da daddare. Idan dare yayi, Allah yana shimfiɗa hannunsa liyatuba musi'un nahari, saboda mutumin da ya yi laifi da rana ya samu daman tuba. Idan dare ya yi, Allah yana shimfiɗa hannunsa saboda karɓan tuban wanda ya yi laifi da rana. Wa yabsutu yadahu bin nahari, idan gari ya waye da rana, Allah subhanahu wa ta'ala yana shimfiɗa hannunsa liyatuba musi'ul laili, saboda mutumin da ya yi laifi cikin dare shi ma ya tuba. Haka Allah zai riƙa yi hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha, har sai rana ta bullo ta mabuyanta. To kun ga mun samu hadisin manzon Allah, an samu hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dama a farko ya maka shimfiɗa da cewa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad. In dai ka yarda babu maganar da ta zama gaskiya irin ta Alqur'ani, babu shiriyar da ta fi dacewa a riƙe ta face ta manzon Allah. To ga abin da annabi ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu sanin Allah, wanda shi da kansa ya faɗa, ana a'lamukum billah. Manzon Allah ya ce na fi ku sanin Allah, saboda haka na fi ku tsoron shi. Babu wanda zai san Allah kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka sai annabi ke ba mu labari game da Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala idan dare ya yi yana shimfiɗa hannunsa. Me dalili? Saboda wanda ya saba ma Allah da rana, idan ya yi nadama a cikin dare ya ce Allah ka gafarta min, sai Allah ya karɓi tuban. Wato kaga kayi laifi, Allah yana jira ko za ka tuba. Idan gari ya waye, Allah ya shimfiɗa hannunsa yana jiran wanda ya masa laifi a cikin dare ya ce Allah ka gafarta min, Allah zai gafarta mishi. Kuma annabi ya ce Allah baya daina haka, ba zai daina haka ba sai ranar da aka tashi rana ta fito ta inda take buya a maimakon inda take bullowa. Saboda idan duniya ta zo ta rana za ta bullo ta yamma. Wannan ya tabbata a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce maka rana ta bullo ta yamma a maimakon gabas, to Allah ya rufe ƙofar tuba. Yanzu kaga an samu hadisin manzon Allah, Allah yana shimfiɗa hannu da daddare, ya shimfiɗa da rana. To sai ka ce Allah bai da hannu? Idan ka ce Allah bai da hannu, ka ƙaryata wa? Ka ƙaryata manzon Allah. Ka ji inda haɗari yake, Allah shi kare mu. Amma aqidar Ahlus sunna ita ce sai ka yadda da maganar manzon Allah, Allah yana da hannu, yana shimfiɗawa da daddare dan mai laifin dare ya tuba, ya shimfiɗa da rana don mai laifin dare ya tuba, wannan kuma don mai laifin rana ya tuba. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Yaya hannun Allah yake? Yace ba mu sani ba. Laisa kamislihi shay'un. Kaga ka gaskanta manzon Allah, ka kuma guje ma kamanta wato siffar Allah da siffar halitta. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, laisa kamislihi shay'un, babu abin da ya kama da Allah. Wannan hadisi ya inganta, yana Sahihu Muslim, Kitabu Tauba, babu qabuli taubati min az-zunub wa in takarrarat. Al-Imam Muslim ya ce saboda wannan hadisin, wato hadisin yana da albarka ƙwarai. Shi al-Imam Muslim yana gani kamar yadda manzon Allah ya faɗa, da za ka yi laifi jiya ka nemi gafaran Allah, Allah zai karɓa. Yau ma da za ka sake Ka nemi gafaran Allah, Allah zai karɓa. Jibi ma da za ka sake, ka nemi gafaran Allah, Allah zai karɓa. Saboda ya riga ya shimfiɗa hannun nasa yana jira ka tuba, in ka tuba ya karɓa. Komai yawan sake laifin Allah zai karɓa. Amma ka guje ma fushin Allah, saboda idan ka zan yaudaran Allah za ka yi, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala akwai ta inda zai fito maka. Ya amma komi yawan laifinka Allah zai gafarta maka. Shi yasa ya ce wa in takarrarat, ko da laifin mutum ya yi ta maimaita shi akai akai, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta mishi. Hadisi na gaba. أخبرنا أبو عمرو أخبرنا والدي أخبرنا أبو عمرو أحمد بن محمد بن إبراهيم حدثنا أبو حاتم، أبو حاتم شيني محمد بن إدريس الرازي حدثنا أبو اليمان حدثنا شعيب بن أبي حمزة عن أبي الزنادي ya ce an al'araj an Abi Huraira. Wannan hadisin kuma na riwayar Abu Huraira, wancan da muka karanta hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara musu yarda, dukkan su sahabban manzon Allah ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, wannan hadisin na Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadullahi mal'a, hannun Allah a makare yake, wato rahama ta cika hannun Allah subhanahu wa ta'ala, rahama ta cika hannun Allah subhanahu wa ta'ala. La yagibuha nafaqatun, yawan kyauta baya rage rahamar da take cikin hannun Allah, in ji annabi Muhammad. Sai manzon Allah ya ce saha'u, malala rahamar take yi, al-laila wan nahara, babu dare ba yini, malala rahamar take a hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kala sai ya ce ara'aytum ma anfaqa munzu khalaqa samawati wal ardi? Manzo Allah ya ce ba kwa ganin kyautar da Allah ya yi tun daga lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa? Tun da Allah ya halicci sama da ƙasa kyauta yake, yana mahalittunsa, ya ba ma ƙwari, ya ba ma tsuntsaye, ya ba ma dabbobi, ya ba ma ɗan adam. Kyauta Allah yake daga rahamarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahum lam yanqus ma fi yadihi, rahamar da take cikin hannun Allah ba ta ragu ba har zuwa yau, kuma gashi kyauta Allah yake ta yi. Wa kana arshuhu alal ma'i, kuma al'arshin Allah ya kasance yana saman ruwa. Wa biyadihi mizanu, sannan ma'auni yana hannun Allah, yakhfidu wa yarfa'u, Allah yana saukewa kuma yana ɗagawa. Allah yana saukewa yana ɗagawa. Kaga wannan hadisin, hadisin Abu Huraira. Kaga wannan hadisin ya nuna mana cewa Allah yana da hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma hannun Allah subhanahu wa ta'ala a cike yake, shine mal'a. Hannun Allah a cike yake. Me yake cike da wannan hannu? Rahama. Sannan kuma annabi ya ce mana la yagiduha nafaqa, yawan kyauta baya rage rahamar da take hannun Allah. Don haka saha'ul laila wan nahar, shi Allah subhanahu wa ta'ala dare da rana rahamarsa malala take gabayi. Shine sai annabi ya ba mu misali, ya ce ba kwa gani yanda Allah shi ya halicci samai da ƙasa, tun da ya yi halittan kyauta yake ta yi mahalittunsa, amma kuma rahamar da take hannun nasa ba ta ragu ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai mazan Allah ya ce wa biyadihil mizanu, kuma ma'auni yana hannun Allah. Da wannan ma'auni Allah ke ɗaga wasu, da wannan ma'auni Allah ke sauke wasu. So a nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar Allah yana da hannu. Yanzu sai ka karyata? In ka karyata, ka karyata manzon Allah. Allah ya kare mu. So ba za ka karyata annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za ka gaskanta abin da manzon Allah ya faɗa. Allah yana da hannu, sannan kuma rahamar Allah tana cike da hannunsa. Allah yana kyauta ba dare ba rana. Za ka tabbatar da wannan. Abin da ba za ka yi ba shine ƙoƙarin kamanta hannun Allah da wani hannu. Kar ka yadda, saboda babu abin da ke kama da Allah. Wannan ya riga ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana babin ayar da al-Imam Bukhari yake fassara liman khalaqtu bi yadai, hadisi na 6869. Yana Sahihu Muslim, babul hassi ala nafaqa, shine hadisi na 1659. Wato wannan hadisin muttafaqun alai.
Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar na 13, shafin 333, ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da cewa biyadihil mizan, mizani yana hannun Allah, wato qaddara al-ashiya'a. Idan aka ce mizani yana hannun Allah, wato komi ka gani Allah shi ya tsara shi, ya kaddara shi, kuma Allah ya sa masa lokaci, babu wani abin da zai auku face lokacinsa sai yayi. Wa haddadaha, ko lokacin yayi abin ba zai auku ba sai a tsarin da Allah ya tsara. Fala yamliku ahadun naf'an wala darran illa min huwa bihi. Saboda ka ba abin da za ka samu a duniya mai amfani, babu wani abu da zai cutar da kai a duniya face tuni Allah ya tsara shi. Ba abin da ke aukuwa a duniya sai abin da Allah ya kaddara, kuma yanda Allah ya tsara haka yake faruwa. Shine abin da manzon Allah ke nufi da cewa biyadihil mizanu yarfa'u yakhfidu wa yarfa'u. Ma'auni yana hannun Allah, Allah yana saukewa, Allah yana ɗagawa. Sai mu ci gaba. Yace qala Abu Zur'a, akwai malamin da ake kiransa Abu Zur'atur Razi. Abu Zur'atur Razi sunansa Ubaidullah bin Abdul Karim, shekararsa 1179 rabuwansa da duniya a yau. Allah ya mishi rahama. Sa'an al-Imam Ahmad bin Hanbal ne. Idan aka ce sa'a, wato sa'o'in juna ne, sun ma yau sukan haɗu su zauna su yi muzakaran hadisi. Shi Abu Zur'atul Razi, saboda haka kaga ba malamin yau ba ne. Al-Imam Muslim ya yi karatu wajensa, ya karɓi hadisai wajen shi Abu Zur'atul Razi. To shi wannan malamin ke mana bayani, kaga ya kawo hadisai, ya kawo bayani na aqidan salaf. To sai ya ce ga bayanin Abu Zur'atul Razi. Abu Zur'atul Razi wani babban malamin sunna ne. Shine ya ce al-mu'attila, masu inkarin siffar Allah, annafiyatu, su ne suke kore tabbatar siffa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce annafiya, masu kore tabbatan siffa ga Allah. Idan aka ce Allah yana da fuska, su ce a'a. Waɗanda su ake kira al-mu'attila, masu musanta tabbatan siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Alladhina yunkiruna sifati Allah, su ne waɗanda suke inkarin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala azza wa jalla, allati wasafa biha nafsahu fi kitabihi, siffofin da Allah ya siffanta kansa da su a cikin littafinsa Alqur'ani, wa ala lisani nabiyyihi, siffofin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya tabbatar ma Allah, wato sun tabbata ga Allah ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yukazzibuna bil akhbari sihahi, su ne waɗanda suke ƙaryata hadisai ingantattu allati ja'at an rasulillah, waɗanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi sifati, waɗanda sun shafi siffofi. Wa yata'awwalunaha, sai su dinga tawili. Idan aka ce Allah yana da fuska, sai su ce ba fuska ake nufi ba. Idan aka ce Allah yana da hannu, sai su ce ba hannu ba ne, ana nufin ƙarfi ne. To kaga suna tawilin ainihin siffar da ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tawilin waɗannan sunaye. Wa yata'awwalunaha bi ara'ihimul mankusa, suna tawilin waɗannan sunaye, siffofi na Allah da ra'ayoyinsu kifaffu, don kifaffun ra'ayoyi. Idan aka ce kifaffun ra'ayi, saboda idan aka ce Allah yana da hannu, sai ka ce ƙarfi. Me alaƙar hannu da ƙarfi? Ba su da alaƙa. So sai yasa hatta tawilin da suke yi, inda za ka dubi tafsiran Alƙur'ani, za ka ga mabiya aƙidar Al'ash'ariya suna ƙoƙarin tawilin waɗannan sunaye da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka ga kalmomin da suke tawilin da su ba su da alaƙa ma da abin da Annabi ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Ala muwafaqati ma'taqadu, yanda zai dace da abin da su suka ƙudurta, min ad-dalalati, wanda ya shafi bata. Wa yansubuna ruwatuha ila tashbihi, suna danganta waɗanda suka ruwaito hadisai ɗin akan cewa sun kamanta Allah. Faman nasaba alwasifina rabbahum tabaraka wa ta'ala, wanda ya danganta Mutanen da suka siffanta Allah bima wasafa bihi nafsahu, abin da Allah da kansa ya siffanta kansa da shi, fi kitabihi, a littafinsa, wa ala lisani nabihi, kuma ya tabbata a harshen annabinsa, min gairi tamsilin, ba tare da an misilta wannan siffa ta Allah ba, wala tashbihin, ba a kamanta wannan siffar ta Allah ba, ila tashbihi, zuwa ga wani kamanni, fahuwa mu'attilun nafi. Saboda haka wannan yana cikin masu musanta wato tabbatan siffar Allah, masu kore ta gare shi. Wa yustadallu alaihim bi nisbatihim iyyahum ila tashbihi annahum mu'attilatun nafiya. Yace ana kafa dalili a kansu saboda danganta su ga ainihin ila tashbihi, kamanta Allah subhanahu wa ta'ala da suka yi, annahum mu'attila nafiya, suna danganta su cewa waɗannan su ne masu wato inkarin siffar Allah, waɗanda suke korewa, ba sa tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kazalika kana ahlul ilmi yaqulun. Al-imam Abu Zur'a ya ce abin da na faɗa ɗin nan shine abin da malamai suke faɗa. Minhum, daga cikinsu akwai Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak al-Marwazi ya yi zamani da ragowar tabi'ai. Abdullah bin Mubarak ya yi zamani da ragowar tabi'ai, babban malami ne. Malaman hadisi suna cewa idan Abdullah bin Mubarak ya rawaito hadisi, hadisuhu hujjatun bil ijma'i. Da zaran an ce Abdullah bin Mubarak ya rawaito hadisi, hadisinsa hujja ne, ba tantama, ana ɗaukan hadisinsa. Babban malami ne, ya yi zamani da ragowan tabi'ai. Shi ma Abdullah bin Mubarak haka ya faɗa. Ya ce wa Waki'u bin Jarrahi, haka nan Alwaki'u bin Jarrah al-Kufi, Alwaki'u bin Jarrahi al-Kufi ya rasu a hijira ta 196, shekararsa 1247 rabuwansa da duniya. Akwai Sufyanu Sauri da shi kansa malamin da ke bayanin nan yake Abu Zur'atul Razi da yake cewa Abdullahi bin Mubarak fahimtar sa kenan. To Abdullahi bin Mubarak shi kansa ya yi karatu wajen Waki'u bin Jarrahi, so babban malami ne ƙwarai. Waɗannan manyan malaman farko kenan waɗanda ke tabbatar mana aqidar salafus salih. Allah ya samu iya riko da ita. Sai mu je hadisi na gaba. Akhbarana Talha bin Husayn as-Salhani قال أخبرنا جدي, ya ce kakansu ya ba da labari, shine Abu Zarrin as-Salhani. حدثنا أبو الشيخ حدثنا محمد بن أحمد بن راشد حدثنا أبو سعيد الأشج حدثنا عقبة بن خالد حدثنا سعد بن سعيد. Wannan isnadin sai ya tsaya haka, sai ya canza isnadin kuma ya koma daga baban nashi. Wa akhbarana Abu Amr Abdul Wahhab akhbarana walidi akhbarana Muhammad bin Abdurrahman bin al-Haris ar-Ramli حدثنا العباس بن الفضل حدثنا إسماعيل بن أبي أويس عن سليمان بن بلال عن سعد بن سعيد. An samu isnadi biyu, sai sake canzawa har yanzu ya sake komawa isnadi na uku. Wa akhbarana Talha bin al-Husayn, sannan sai ya ce wa lafzul hadisi lahu, lafazin hadisin akhbarana jaddi Abu Zarrin shine as-Salhani حدثنا أبو الشيخ حدثنا أبو بكر الفريابي حدثنا أحمد بن محمد المقدمي حدثنا إسماعيل بن أبي أويس. يا ساكي داوا إسماعيل بن أبي أويس دان كنور إمام مالك، الله يمسه رحمه. حدثنا سليمان بن بلال عن سعد بن سعيد أخبرني سعيد بن مرجانة عن أبي هريرة. Wato hadisin Abu Huraira ne, amma sai da ya sama masa isnadi har kashi uku, kuma duk ya jera su a wuri guda. Wannan yana daga cikin abin da ke nuna falalar hadisi, saboda yawan hanyar hadisi yana gwada wannan hadisin yana da daraja. Don haka yasa kaga yake ta kawo isnadai, yana caccanza isnadin sai saboda ya nuna maka hadisin ya samu hanyoyi daban-daban. Shi wannan hadisi muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. Saboda haka yasa ya kawo isnadai saboda ya nuna maka darajarsa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, lallai Allah mai albarka da ɗaukaka, yanzilu ila sama'i duniya, yana sauka zuwa sama ta kusa, in ji manzon Allah. Allah mai albarka da ɗaukaka yana saukowa zuwa sama ta kusa, haisu ya baka sulusul laili, a lokacin da kashi ɗaya cikin uku na dare ya saura, au nisful laili, ko rabin dare. Fa yaqulu tabaraka wa ta'ala, sai Allah mai yawan albarka da ɗaukaka ya riƙa cewa, man yastaghfiruni, wa yake neman gafara na, fa aghfira lahu, in gafarta mishi. Man yad'uni, wa yake kira na, fa ujiba, in amsa masa. Man yas'aluni, wa yake roƙo na, fa u'tiyahu, in bashi. Shine annabi ya ce, thumma yabsutu yadayhi, sai Allah ya shimfiɗa hannuwansa. Fa yaqulu, sai ya ce, man yaqridul ganiya, wa zai ba ma mawadaci rance? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa zai ba ma mawadaci rance, gaira adumin wala zalumin, ba mara hali ba ne, sannan kuma ba a zalimi ba ne. Wato Allah yana tambaya, wa zai ba shi bashi, wa zai ba ma Allah rance? Shi Allah ba matalauci ba ne. Shi yasa ya ce gairu man ya ƙaridul ganiya, wa zai ba ma mawadaci rance? Allah ba matalauci ba ne. Sannan kuma shi Allah ba wai wanda ba shi da shi ba ne, a'a. Sannan kuma Allah ba azzalimi ba ne, in ka ba shi sai ya biya ka. Wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihu Muslim, babu targibi fi du'a wa zikri fi akhiril layli. Ana kwadaitar da musulmi ya tashi a ƙarshen dare ya yi zikirin Allah, ya riƙa gabatar da kwaɗayinsa ga Allah. Shine hadisi na 171. Wannan hadisin yana cikin hadisai da suke tabbatar da lokaci mafi tsada a rayuwar musulmi shine dare. Lokaci mafi tsada, har in mutum yana da buƙatar ibada ko yana neman ijaba, to idan ya bar dare ya yi babban kuskure. Saboda waɗannan hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da yawa. To kaga nan ya karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana shimfiɗa hannuwansa, ga abin da yake faɗa. Idan ka ce Allah ba shi da hannuwa, ka ta manzon Allah. Allah shi kare mu. Mu ci gaba dai har yanzu. Qala wa haddathana Abu Shaykh, ya ce kuma Abu Shaykh ya karantar da su wannan hadisi. Akhbarana Abu Bakr al-Firyabi حدثنا تميم بن المنتصر حدثنا يزيد أخبرنا شريك عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله. إذا أكتشي عبد الله أكي شروع ابن مسعود كنا. Da zaran kaji an ce an Abdullahi sai aka yi shiru, in dai a hadisin manzon Allah ne, to Abdullahi bin Mas'ud ne, saboda shine babban Abdullahi. Duk cikin masu suna Abdullahi sahabban manzon Allah wanda sun fi mutum 800, shi kadai ne za a ce Abdullahi a yi shiru, ba a hada da babansa ba, an san wa ake nufi. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Shi yasa malaman hadisi ba su damu da kiran sunan baban shi ba, in dai shine ya rawaito hadisi. Da an ce an Abdullahi an san ka san wa ake nufi, shine babba, Allah ya kara masa yarda. An Rasulillah, ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kana sulusul laili, idan ƙarshen dare, kashi ɗaya cikin uku na dare, kana sulusul lailil akhar, kashi ɗaya cikin uku na ƙarshe, ka kasa sa'o'in dare kashi uku, to kashi ɗaya na ƙarshe idan ya saura, yanzilullahu ila sama'i duniya, Allah yana saukowa zuwa sama ta kusa. Baka da ikon tambaya yaya yake sauka, bai yi bayani ba. Wanda ya magana shine manzon Allah, ya iya abin da ya faɗa ya tafi, to iya abin da zaka karanta kuma ka fahimta kenan, kai shiru. Saura ya rage ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma ya gargaɗe mu, laisa ka mislihi shay'un. So ba a kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala da komi, amma dole ka gaskanta maganar manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala Yana saukowa idza kana sulusul laylil akhiru, idan kashi ɗaya cikin uku na ƙarshen dare ya saura, yanzilullahu ila sama'i duniya, sai Allah ya sauko zuwa sama ta kusa, thumma yabsutu yadahu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa hannunsa. Fa yaqulu, sai Allah Maɗaukaki ya riƙa cewa, man yas'aluni, wa yake roƙona, fa u'tiyahu, in bashi, hatta yatlu al-fajr, har sai al-fajr ya keto. Hatta tatlu al-fajr, wannan hadisin yasa hatta yatlu al-fajr, har sai al-fajr ya bullo. Wato kenan akwai lokaci na ƙarshe wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake daina shimfiɗa hannunsa, wanda kamar yadda manzon Allah ya tabbatar mana. So wannan ya nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana shimfiɗa hannu, yana da hannuwa, yana shimfiɗa su, yana neman mutane su roƙe shi ya ba su, yana neman mutane su nemi gafaransa ya gafarta musu, yana neman mutane su kira shi ya amsa musu. Wanda zai ba ma Allah rance, Allah zai karɓa, wanda kuma Allah zai saka maka a kansa a ranar tashin kiyama. So kaga kenan wannan babi ya karantar da mu a waɗannan matakai guda uku da muka yi magana na fahimtar siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko, mutanen da suke kamanta siffar Allah subhanahu wa ta'ala da halitta, wanda su ake kira al-mushabbiha, wanda haramun ne. Sai na biyu, al-mu'attila, su ne waɗanda suke inkarin siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, nan ma kuma haramun ne. Sai tafarkin Ahlus sunna shine ka yadda da siffar da ta zo cikin Alkur'ani da kuma hadisin manzon Allah, sannan kar ka kamanta wata siffa ta Allah da siffan halittunsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Allah ya gafarta mana kuskure, ya ba mu albarka da ake samu a majalisi, ya gafarta mana, ya sa mu dace da rahamarsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.